بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وعلى آله وسلم في الآخرة والأولى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم نسألك فعل الخيرات، وتنكر المنكرات، وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتون. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu yammacin ranar Juma'a ce, 25 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1442, wanda ya daidai da 7 ga watan Mai shekara ta 2021. Wannan kasat shine na 15 cikin jeriyan kasusuwan karatun littafin Ahkamu Siyam fi Shahri Ramadan, i'dad Abubakar bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, Allah Maɗaukaki ya saka mishi da alheri. Littafin Ahkamu Siyam littafi ne wanda ke karantar da hukunce-hukunce watan azumin Ramadan, wanda aka tace, aka kuma reraye, aka kuma takaita a bisa abin da yake cikin manyan littattafai, da kuma tabbatar da abin da ya zo a cikin littafin Allah Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ingantacciya, a bisa fassara da kuma abin da aka amfani da rariya ta ilimi aka tabbatar a wajen malamai waɗanda suke almuhaqqiqun, masu tantance al'amura. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Tattarawar Malam Abubakar ɗan Aminu ɗan Suleiman ɗan Ancau, Allah Maɗaukaki ya saka mishi da alheri. Ana jin mu daga Markazu Uthman ɗan Baba da ke Famfan Gwaiba, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun kwana a cikin matashiya ta tara, wadda malam ya mata suna ko take da umurun la tufsidu siyam, al'amuran da ba sa warware ko ɓata azumi. Mun karanta abin da ke cikin babin gabaki ɗaya, muna karanto ko kuma muna tattauna wasu al'amuran da malam bai kawo ba, domin littafin takaitacce ne, to muna tattauna wasu al'amura waɗanda malam bai kawo su ba, kuma suna daga cikin al'amuran da suke ba su warware azumi, a inda muka yi magana akan cewa Sanya turare kowane iri ne baya ɓata azumi. Haka kuma shafa mai kowane irin mai ne baya ɓata azumi. Baya ɓata azumi. Kurkurar baki da mai azumi zai dinga yi sabida kishi, yawun bakin shi ya ɗauke ya kafe, shi ma menene babu laifi matuƙar mutum bai sha ba, ya dai kurkure ya zubar, duka waɗannan mai babu laifi. Haka kuma mai wanka mutum sabida zafi ko kishi, ko kuma ya dinga ɗibo ruwa yana zuba wa kansa, shi ma menene, shi ma babu laifi mai azumi idan yayi haka. Musamman an samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadisin Abu Dawud aka ga ya aikata haka, yana zuba ruwa a kansa sabida kishi ko kuma zafi. Da haka duk mai azumin da kishi ko zafi ya sa wannan, to babu laifi, zai iya kwarara ruwa a kansa. Haka game da shi kuma kurkurar baki, hujja shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa balik filistin shaq illa an takuna sa'ima, ka zurfafa wajen shaƙarwa sai in ka kasance kana azumi. To shaƙarwa abin da aka kalla, ruwa yana wucewa ne ta hanya haci, akwai hanya. To haka shi ma a baki akwai hanya. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce in kana azumi kada ka zurfafa. To haka menene, to da haka tunda ba zai wuce ba, to da haka shi ma kurkurar baki menene, kuma musamman gashi a alwala kana nan kurkurar baki, da haka wannan babu laifi mutum ya iya wannan saboda kishi, bakinsa ya dan samu wannan, bakinsa ya kafe, to zai iya kurkurar baki ya zubar da ruwa din, babu laifi insha Allah. Shi wancan wabalik filistin sha hadisi ne da Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Haka wannan Abdul Ghani ibn Wahid al-Maqdisi ya kawo shi a Kitabut Tahara. Haka kuma a yin aswaki baya bata azumi, ko kuma buroshi tare da me, kada ya zamto mutum ya wuce abin da ya zamto ya goge bakin da shi, dan da ya takaitu ya zamto ya furzar, to wannan baya bata azumi. Da haka mutum ba zai zurfafa ba. Kowane lokaci ne. Dan Imamu Ahmad, Allah ya gafarta masa, shi yana ganin cewa idan zawali rana ta zawali, to makaruhi ne ya zamto mutum yayi shi wannan aswaki ɗin, ko kace buroshi ko goge baki. To amma kasantuwar rashin dalilin da Imamu Ahmad ya gabatar, sai zamto da dama malamai sai suka saba mishi. To da haka insha Allah kowane lokaci ne mutum ya iya yin, ko da bayan zawali din ne, ba laifi insha Allah, matuƙar mutum ya kiyaye abin da aka bayani. Sumbata da kuma me da wasanni, idan dai mutum ya amintu da abin da zai iya faruwa, to shi ma babu laifi. Wani tsoho ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shin ya iya sumbanta ko wasanni da iyalinsa? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bashi izini. Wani kuma matashi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai bashi izini ba. Sahabban da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suka tambaye shi, sai ya ce wancan matashin ba zai iya kamewa ba, amma shi tsoho zai iya kamewa. Kuma ga hadisin ummuna Aisha wanda Bukhari da Muslim ta rawaito, Tace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana sumbata ta kuma yana wasa da ni alhalin yana da azumi. Amma ku sani cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da mallakar kanshi. To sai ya zamto kuma wannan ba khususiya bace. To abin da yake shine matuƙar babu abin da zai iya faruwa, to shikenan wannan yana babin halacci ne. Amma in dai mutum ba zai iya kame sha'awar shi ba, to wannan abin da yake menene, kada a je garin gyara gira a rasa ido, a je azumi ya ɓaci. Da haka halacci ne, amma ya danganta ga wanda ya zamto ya halatta. Ina fatan mun fahimta, ba halacci ba ne ƙofa a buɗe. Haka kuma game da mutum ya sanya auduga a kunnensa yana fama da ciwon kunne, kuma ko da shi auduga ɗin za a ɗaga wani magani ne a kunnen ko kuma mai ne ko za a sanya auduga ko ma menene, ya halatta. Sai wasu al'amura wanda ya zamto aka kai kawo kansu, wanda jiya muka fara maganarsu sai abu ya zamto ya dakatar da mu, shine kamar ina hukuncin ba da jini, a maka ƙarin jini. To aiwa mutum ƙarin jini ya zanto an ɗan kalli abin, an ɗan yi saɓani a tsakankanin malamai game da halacci wajen ɓata azumi ko rashin ɓata azumi. Suna kallon ai menene waɗanda suka ga bai halatta ba, ai shi jinin zai ƙara ma ƙarfi ne, wanda kuma me daga cikin shi azumi yana karya ƙarfin mutum, yana karya lagon mutum. To duk wani abin da zai menene zai sa ka ƙarfi, so akwai abin lura a kan shi. To sun dubu wannan, su kuma waɗanda suka ba da halacci sun ga kawai ai menene bai da wani dangin ci ko sha. Sai abu na biyu da shi ma an yi kai kawo kai, shine batun allura. Allura akwai wanda ba a yi saɓani ba, allura da ya zamto magani ce a madadin magani. To su Ali Hassan kuma sai na ga sun kawo game da menene, game da cewa za ta ɓata azumi. Amma da kusan abu sananne ne cewa ne allura in dai ba a madadin abinci ba, ba ta ɓata azumi. Sabida musamman a Shekul Islam Ibn Taimiyya yana da wata risala takaitacciya mai suna Haqiqatus Siyam. Haka kuma a cikin littafin shi Ahkamus Siyam shi ma dan tattauna waɗannan al'amura ɗin da waɗanda ba muka gabatar, ya ba da menene game da cewa allura ba za ta bata azumi ba. Kuma a Sheikh Abdullahi Ali Bassam a sharhin dewa a Umdatul Ahkam as-Sughra mai suna Taysirul Allam a Kitabu Siyam ya hikaito ya rairayo waccan magana ta Ibn Taymiyyah a cikin littafin ta Haqiqus Siyam. To da haka waɗannan abin sai zanto akwai tattauna game suna kallon menene ita a allura in aka mutum ai magani ne, ai akwai maganin da ake shan shi kuma menene, da haka hanya ce ta bambanta. To amma magudanar zai je inda ya zanto inda koda an sha zai je, sannan kuma me zai ƙara mutum ƙarfi. To wanda kuma ya zanto a madadin cin abinci, to sai ya zanto sai aka ce a ai abinci abinci ne, da wanda aka ci ta baka da wanda ba wannan ba. Da aka akwai kuma waɗanda suka ce a'a kawai ai ba ci ba ne. Da haka su kuma su Al-Hassan da Salim bin Idin Hilali su suna kallon menene ta jini ce ko ta jijiya, didde menene Za ta ƙara wa jiki menene ƙarfi ne, musamman ma ballantana wanda aka yi ta ma a madadin abinci, dai shi baya cin abincin ne. Bayan wannan ina son tattaro abubuwan duk da ya zamta aka tattauna a kansu, waɗannan sababbin al'amura. Bayan ita allura ɗin shi ne ma kusan abu uku ne ya zamto aka kai kawo kansu. Wallahu alam. Na dai iya tuna waɗannan guda biyu, amma akwai wannan, na san waɗannan abubuwan guda biyu, akwai na ukunsu, subhanallah. Ma'ana dai Allah ya sa na tuna waɗannan dai abubuwan me akwai magana game da ɓata azuminsu ko kuma rashin ɓata azumi. Ƙarin ruwa, yawa abu na uku, ƙarin ruwa. Ƙara wa mutum ruwa shi ma menene, yana ɓata azumi ko baya ɓata azumi? To ɓata waɗannan shi ma sun kalla ai shan ruwa. To shi kuma wannan menene bambancin? Kawai za a sa ne ta wannan hanya, amma mun gudanar ɗaya ne. Kuma abu na biyu, zai ƙara wa mai azumi mai kuzari da ƙarfi. To waɗannan abubuwan an kai kawo game da halaccinsu. Amma gaskiya duk waɗannan abubuwan da ya zamto na ambata, da ya zamto a ƙara wa mutum jini, da kuma a ƙara wa mutum ruwa, da yi wa mutum allura wacce ba a madadin abinci ba, to da yawa dai gaskiya malamai sun ba da halaccin waɗannan abubuwan ba za su ɓata wa mutum azumi ba. Amma ga wanda ya zamto ita allura ɗin a madadin abinci, to gaskiya waɗanda ya zamto suka ce ba za ta ɓata azumi ba, gaskiya akwai dai duba akan ne, domin a cikin wancan littafin Ibn Taymiya ba da halaccin ita allura. To sai ya zamto waɗanda suka zo baya sai suka ce ne a lokaci ba za a ɗauki magana Ibn Taymiya alal itlaqi ba, sake ba kaidi cewa kowace allura a lokacin zamanin bai kai ana allura a madadin abinci ba. To amma yanzu tunda ana yi, to ita ba za ta shiga ba, tunda musamman akwai daga cikin wannan ɗan azumi akwai kamewa gaba da ci da sha. To kuma to da haka gaskiya ne, tunda menene abinda za a kalla a madadin abinci hanyar ce ta bambanta, to za a ga gaskiya akwai raunin a ce ne a madadin cin abinci ba za ta ɓata azumi ba. Da haka shi kuma game da ƙarin jini da ƙarin ruwa da magani, shi kuma idan an kalle shi za a ga haƙiƙani suna ƙara wa mai azumi ƙarfi ko to, amma ba zai zamto magudanar da za a kalle su ba wajen su ɓata azumi. Yadda menene akwai abin da kai za ka yi al'adance sai ka ji wani ƙarfi, ka ji kuzari, misali zuba ruwa a kaɗin nan ko me ko wanka, idan kai za ka ɗan ji wani ƙarfi wannan, to ko da ƙarin ruwan to ba sha ba ne da wasu wannan, shi ma ƙarin jinin hali ne kake da buƙata. To da haka ba wai wani abu ne wanda zai zamto ya bi magudana wanda zai amsa ci ko sha. So wallahu alam, waɗannan abubuwan da yin allura ba a madadin abinci ba, da shi ya zamto aiwa mutum ƙarin jini ɗin ko ƙarin ruwa ɗin, to insha Allah wanda yana iya yin azumin, wallahu alam. Malamai dai sun ba da halaccin game da waɗannan abubuwan na rashin cewa ba su ɓata azumi. Allah Maɗaukaki shine mafi sani. Wallahu ta'ala alamu bis-sawab wa ilayhi al-marji wal ma'ab. Da haka Za mu ci gaba daga za mu shiga matashiya ta 10, Lailatul Qadari. Malam ya ce Lailatul Qadari, daren Lailatul Qadari. Lamba ta 32, malam ya ce Lailatul Qadari, shi daren Lailatul Qadari, hiya lailatun makhsusatun mubaraka, dare ne wanda yake mai keɓantacciyar albarka, min layali shahri Ramadan, daga cikin dararrakin Ramadan, dararrakin watan Ramadan. Wa fiha unzila alquran, a cikin watan ne, a daren ne Allah ya saukar da alqur'ani. Malam ya ce dare ne wanda yake da me, yake da keɓantacciyar mai albarka. Dukan wata falala da dukkan wata daraja ba a ƙiyasi ko kuma mutum ya shaci faɗi, dole sai abin da dalili a Alƙur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi. Da haka ba za a zo kawai a ce dare kaza ba ko lokaci kaza yana da wata falala ko daraja ta musamman, sai ya zamto Allah ne ko manzansa suka faɗi wannan daraja ɗin ko falala ɗin. Ina fatan mun fahimta. Don haka me ba a da'awar kaza yana da falala ko yana da daraja sai in wanda ke sa abin ya zama daraja da falala shi ya ba da labari a littafin Alƙur'ani ko kuma me a harshen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi daren Lailatul Qadari, Allah ya yi bayani dare ne mai wanda yake mai albarka. Albarka shi menene? Keɓantacciya ce. Abin nufi, yana da wata albarka da duk watannin musulunci babu wannan albarka. Shi daren yana da albarka da babu wani albarka da ke cikin duk dararraki sai iya wannan daren shi kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, haƙiƙa mun saukar da alƙur'ani a dare wanda yake mai albarka. To kun ga menene in muka kalli Allah sai ya ce lailatun mubaraka, dare wanda yake mai albarka. Anan ishara ne akan me keɓantuwar wata daraja da albarka wacce take musamman, wadda menene, wanda aya ta gaba sai ta fassara menene inna kunna lailatul mubaraka inna kunna mursilin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursilin. Da haka Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim, a wannan daren ne Allah yake kaddarawa, yake zartar da komai. Amran min indina, abu ne wanda yake al'amari ne daga wajenmu. Inna kunna munziri, mu ne wanda ya zamto muke saukar da waɗannan abin. Rahmatan min rabbika innahu huwas samiul alim, rahama ce daga Allah maɗaukaki wanda ya zamto masani kuma mai ji kuma masani. Da haka Allah ya ce me lailatun mubaraka, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, haƙiƙa mun saukar da alqur'ani a dare wanda yake mai albarka. Lalle mun saukar da alqur'ani a dare wanda yake mai albarka.
Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, haƙiƙa mun saukar da alƙur'ani a cikin dare wanda yake mai albarka. Inna kunna munzirin, lalle mun kasance masu gargaɗi. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim, a cikin wannan dare muke zartar, muke kaddara komai. Amran min indina, al'amari ne, hukunci ne daga wajenmu. Inna kunna mursilin, lalle mu ke aiko komai. Rahmatan min rabbika, wannan rahama ce, jin kai ne daga Ubangijinka. Innahu huwas samiul alim, Allah lalle mai ji ne sannan kuma masani ne. Da haka wannan dare yana da me? Yana da albarka keɓantacciya wanda Allah yake zartar, yake kaddara komai a cikin wannan dare din. Da haka a wannan daren ne aka saukar da alqur'ani, kamar da ya ce inna anzalnahu, hu ɗin nan alqur'ani ne, domin ya ce menene? Hamim wal kitab wal kitabil mubin. Da haka menene? Littafin Allah wanda yake mabayyani, mai ke bayyana komai. Da haka menene? Sai ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Da haka hudin menene? Yana komawa zamiri din hudin koma zuwa alkitab almubin, littafi wanda yake mai mabayyani. Ina fatan mun fahimta. Da haka alqur'ani ne. Haka kuma ya fito wannan menene? Haka suratul qadari, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Haƙiƙa mun saukar da alƙur'ani a dare wanda yake na ƙaddara abubuwa, shine ƙadar, daren ƙaddara ko kuma daren menene? Zartarwa. Ina fatan mun fahimta. Wa ma adraka ma lailatul qadri, waye sanar da kai me ake nufi da lailatul qadri, wannan dare wanda yake nazartar da al'amura. Lailatul qadri, shi wannan dare din yanzu za mu ji albarka din da Allah ya ce lailatul mubaraka. Mun ji me? Yufraqu kullu amrin Hakim, ko fiha yufraqu kullu amrin Hakim. To menene lailatul qadri? Khairun min alf shahr. Waɗannan menene? Duka in mutum ya hada zai gane menene fifikon da kuma keɓantuwar daraja da falala da albarkar da yake da ita. Dare ne amma mai yafi watanni 1000. Tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha, mala'iku da kuma mala'ika Jibril shine ar-ruh. Wannan zikrul fardi min umum, zikrul fardi bi hukm al-'am yu'addid wa la yukhassis. Sai a faɗa abu ya shiga cikin taro kuma sai a ƙara ne, sai a ƙara keɓance shi. Wannan yana nuna ɗaukakuwar mai darajar da yake da su akan abin da ya zanto. Da aka ce tanazzalul mala'ika, mala'iku na sauka ya shiga ciki, amma ne warruhu da mala'ika Jibril, to wannan menene? Wannan yana nuna ɗaukakuwar darajarsa. Da aka mala'iku suna sauka a wannan daren bi izni rabbihim, da izinin Allah Ubangiji. Salamun hiya hatta matla'il fajr, za su dinga cewa bayan Allah da ya zamto suke bauta suke ibada a wannan daren, aminci ya tabbata gare ku har alfijir sai ya fito. Mun ji darajojin da wannan dare yake da shi. Idan mutum Allah ya datar da shi ya yi ibada a wannan daren da ya kasance lailatul qadari, to ya zamto kamar wanda ya zamto yana shekara kwana watanni 1000 yana ibada, shine shekara 83 da wata ɗaya. Da haka wannan dare Ya keɓanta ne kawai a watan Ramadan. Kuma saukar da Alƙur'ani da aka ce saukarwa ce wanda yake a daga Baitul Izza zuwa Lauhul Mahfuz, sauka lokaci ɗaya, ba saukarwa da aka yi wa zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya faru ne cikin shekaru 23, da aka babu cin karo kamar yadda mun yi bayani a baya. Kuma Allah ya ce ya saukar a watan Ramadan, da aka ishara ne daren yana cikin watan Ramadan, kamar yadda Suratul Baqara, waccan Suratul Dukhan ta bayanin dare ne mai albarka, ana zartar da abu. Shi kuma Suratul Qadari ta yi bayanin wani falala na fifikon wata ɗin da cewa yana madadin wata ya fi watanni 1000, sannan kuma mala'iku na sauka. Suratul Qadr kenan. Bakar kuma Allah ya ce ya saukar ne a watan shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, a watan Ramadan ne muka saukar da alqur'ani. Suratul Baqara ta yi bayanin watan ne, ita kuma Suratul Dukhan da kuma Qadari suka yi bayanin a wani dare, da aka daren Lailatul Qadari ne. Suratul Qadar ta bayyana sunan shi, Suratul Dukhan kuma sai ta kawo falalash, ma'ana siffar shi ta albarka, Lailatul Mubaraka. Ina fatan mun fahimta. 33, al'ibadatu fiha afdalu min al'ibadati fi alf shahr. Yin ibada, bautar Allah, ibadan nan bai takaitu sallah ba, karatun Alqur'ani ne, zikiri ne, istighfari ne, salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallah ce, addu'o'i ne, musamman wacce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi a hadisin da Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito, hadisi ingantacce daga Ummuna Aisha, faɗin "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna", ma'ana babin halacci, amma a lafazin hadisin "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni". Yawaita wannan addu'a din da kuma mutum ya zanto ya faɗa addu'a, ya dinga addu'a na neman roƙon alherin duniya da lahira da neman kariya daga sharrin duniya da lahira, duka raya daren ake wannan sallah ko wutiri kai guda ɗaya raka ɗallin ɗaya, inda ya dace da daren Lailatul Qadr, insha Allah ka dace. Da aka raya daren ake buƙata, ina fatan mun fahimta. Da haka ne duk wanda ya zamto ya dace da yin bauta, ya dace da yin ibada a wannan daren, shine fa dacewar da ba wai na farko ba wai wani abu ba ne za a kalli za a gan shi, sannan kuma ba wai wani abu ba ne wanda Allah zai zazzaba. A'a, idan dai ka tashi kai ibada, kai wani abu a daren, in dai wannan daren ya kasance daren Lailatul Qadr, insha Allah ka samu, ka dace. Ma'ana kai wani abu a daren da ya kasance wannan din shine ake son, da yake ba a san daren ba, to shine a raye dararrakin guda 10, musamman dararrakin da ya zamto menene mara oddies. To idan ya zamto kayi ibada a wannan dararrakin, to insha Allah menene ɗaya daga ciki dai wannan menene, insha Allah mutum ya dace da me bautar Allah menene shekara watanni 1000, da kuma me da kuma kasantuwar Allah zai gafarta wa mutum zunubin shi, kamar yadda hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce "Man qama Ramadana imana wa ihtisaba", dukkan wanda ya tsayu ya kiyama Ramadan. To kiyama Ramadan shine abin da muka bayani, duk wata ibada da za ka yi a wannan daren sunanta kiyamu Ramadan, ba lalle sai ne sallah ba. Da haka me gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wani lafazi sai ce me lailat man qama lailatul qadari, wanda ya tsayu a daren Lailatul Qadari. Ina fatan mun fahimta. Gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Hadisi ne wanda ya zamto ingantacce. Da aka yin ibada a wannan dare to daidai yake falalar a yin ibada tsawon watanni 1000. Wa man qama fiha imanan wa ihtisaba, Dukan wanda ya tsaye a wannan dare ɗin yayi abin da Allah zai bauta masa, zai gafarta masa wani abu na me na nagarta, ko wanda ya tsayu imanin yana mai imani da Allah wahtisaban. Kun ga waɗannan duk ayoyi ne da hadisai malam yake nike mana su, ma'ana yana iktibasi kenan, ma'ana yana kafa hujja maganganunsa kawai mai yana kawo ayoyi ne da hadisai, amma ba ya cewa ayoyi ne da hadisai. Ina fatan mun fahimta. Ihtibasi kenan, iktibasi kai. Ihtijaji kuma me mutum ya kafa hujja ya bayyana cewa wannan aya ce, wannan hadisi ne. Iktibasi kuma mutum ya kawo menene ayoyi da hadisai maganganunsa, amma kuma me bai ce aya bace, bai ce hadisi ba ne. Na'am, yana hujja amma bai bayyana aya bace ko hadisi, shine iktibasi. Amma asali aya ce da hadisi mutum ya ɗauko yake bayani yake kafa hujja, sai dai amma ya ki bayyana aya ce ko hadisi, iktibasi kenan. Ko kuma me kai ihtijaji shine me ka bayyana aya hadisi, kamar ni yadda me ina bayanin inda duk maganganun nasa ina ishara kaza aya ce, magana kaza hadisi ne, hadisi kaza ne rawaito shi, bayanin inganci. Wannan menene ni yanzu ina menene isharar da yayi shine menene tun a karatun farko a darasin wannan nace ne, idan ka zo sharhin littafi ko takhriji, idan mai littafi yayi isharar wata riwaya ko kuma wani wannan, to haƙƙi ne ga kai mai karantarwa ko kai mai shari ko mai takhriji sai ka yi bayanin abin da marubucin ya yi ishara a kai. Na ba da misali kamar mai Tirmidhi yakan yi isharar wasu hadisai bai kawo su ba, to wajibi ne a je a ɗauko menene a nemo hadisan na a bayyana su
Yes, da nemo hadisan.
gwargwadon ilimin da Allah ya wannan menene wajibi ne, haƙƙi ne akan shi.
Na'am.
To shine menene shine tun a wancan lokacin da ya dinga kawo falalan azumin watan Ramadan, na dinga mai cewa menene falala kaza ne aya ce cikin sura kaza mu ɗauko makaranta, falala kaza mai hadisi ne, wane ya rawaito hadisi ne ingantacce. Wajibi ne dole menene mutum ya wannan gwargwadon abin da Allah ya haskake shi da shi. Da haka menene shi yana ihtijaji, ni kuma tunda ina karatun littafin so gwargwadon abin da Allah ya haskake ne zan je na nemo duka menene, in ma kai tsaye na gano ko kuma me ban gano ba, in ban gano ba sai in je in binciko. Shine nake mana ishara kaza aya ce kaza hadisi ne. Ina fatan mun fahimta. Da haka akwai ihtijaji, akwai iktibasi. Shi maganganunsa kawai ihtijaji yake, har yanzu ba mu ji ya ce kaza hadisi a hadisi ne, kaza menene aya ne, amma duk maganganun su menene duka madogarar su aya ce da hadisi. Wata ma magana kai tsaye aya ce hadisi ne duk wannan. Yanzu wannan menene wannan magana al-ibadatu fi afdalu min al-ibadati min fi alf shahr, ai suratul qadr ce, ai aya ce ya ɗauko ta, ai
Na'am.
Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Nan da ya ce wa man qama fiha imanan wa ihtisaba, shine wancan hadisin man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kalli sai ce wa man qama fiha imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadisi ne kawai sai nike shi a maganar shi, shine ihtijaji. Naka dukkan wanda ya tsayu a wannan daren yana mai imani da Allah kuma yana neman lada, to Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa, har manya kawai menene haka za a bar wajen, Allah zai gafarta masa har manyan kana ba a yi togaciya ba. Allah ya ce menene in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna ankum nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka nisanci manyan zunubai, kaga nan an kato gaciya, sai kun nisanci manya, ƙanana ma ko buku nemi gafara buku nisance su ba, kuka nisanci manya za mu gafarta muku illan lamam. Sai kuma ƴan tsiraru-tsiraru, shi ma fassarar me lamam an kai kawo. To akan yanzu idan muka kalli wannan ne Can an togaciya, nan ba wani batun togaciya. Don haka nan kawai za a bar yadda hadisin ya zo, Allah zai gafarta mutum abin da ya gabata na zunubansa. Allah ya ce ya gabata, to haka kawai za a bar shi, Allah zai gafarta abin da ya gabata. Duk wata ma in dai ka dace shi kenan. 34, arjahul aqwali anna lailatul qadri fil ashr al awakhir min Ramadan. Abin da ya zamto aka karkata aka rinjayar a duk maganganun da malamai suka yi cewa shi wannan dare yana dararrakin ƙarshe ne na watan Ramadan. Akwai fa maganar da aka yi ko wanda ma suka ce ai daren ma baya ma cikin watan Ramadan, amma a watan Ramadan ma akwai waɗanda suka ce ba ma ƙarshe ba ne. Da haka gaskiya abin da yake, abin da hadisai suka tabbatar, yana cikin goman ƙarshe ne, kamar yadda hadisi cikin Bukhari da Muslim ya tabbatar, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana bayanin alama da batun neman daren Lailatul Qadr, sai ya ce me fi ashril awakhir. Wani riwayan kuma sai ya ce me awatir, ma'ana autar, sai zamto mara, darrakin da suke mara. Dan haka ne abin magana mafi inganci, shi wannan dare na Lailatul Qadari yana menene? Ai ga ma ishara alqur'ani, ai inna anza shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'an, a watan Ramadan. To kuma ga Allah ya ce inna anzalna fi lailatul qadari, an sauka da alqur'ani a lailatul qadari. Kun ga dole ya zamto menene? Tunda Allah ya ce mun sauka da alqur'ani a watan Ramadan, kun ga menene cewa amma a wani wata ba shi ba ne. Hadisi kuma yayi bayani a watan a wasu dararraki ne a dararrakin ƙarshe. Haka mutum sai haɗa waɗannan ayoyi da hadisan na ingantattu, da haka sai zanto tayar da magana wacce take mai inganci a dararrakin ƙarshe a wannan dare yake mai albarka. Wa khassa al'autari minha, a kuma dararraki na goman ƙarshen ko dararrakin da suke mara 21, 23, 25, 27, 29. Wasu suka ce har da daren ƙarshe idan ya kasance kwana 30 ne shi ma menene. To amma ita dai gaskiya babu hadisi, ina fatan mun fahimta. Da haka a dararrakin a goman ƙarshen ma, a dararrakin ƙarshe waɗanda suke mara, kamar yadda hadisi ya bayyana su. 35, yanbaghi lil muslimi an yajtahida fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Ya dace ana kwadaitar da musulmi ya dage, ya himmantu, ya kokarta wajen yin ibada a wannan dararrakin ƙarshe, a goman ƙarshe, ƙoƙarin da himman da baya yi a cikin wasu watanni a cikin dararraki. A watan Ramadan dama hadisi ya inganta na aljami'ar Tirmidhi, idan watan Ramadan ya zo mala'iku za su dinga shela suna cewa ya baghi alkhairi aqbil, ya kai ma'abocin alheri kusanto ka yawaita, wa ya baghi sharri aqsir, kai kuma mai sharri ka dena, ka tuba ka canja kuma ba wai ka zama ramadaniyuna ba, a'a, har ya zame maka makaranta, la'allakum tattaqun, ka samu taqwa bayan Ramadan, ka ci gaba da waɗannan ayyuka nagari da ka ke yi a watan Ramadan. To sai ya zamto me mutum menene da wata Ramadan ya zo ya ƙara himma, ya ƙara ƙoƙari ko ta a dararraki a goman ƙarshe ko, to ana son yi ƙoƙarin mai da bai ba ma a 20 ɗin farko, ma'ana ya ƙura maleji kawai, kai ya sami babu birki kawai, ya saki wuta kawai. Daga bayan watan ya wuce sai a nemi birki. Ma'ana mutum ya ba da himma, ya ƙoƙari sosai Ya ƙura malejinsa gabaki ɗaya, ƙoƙarin da baya yi bai taɓa yinsa ba, ana sanya wannan, musamman ma dararrakin ya fi menene akan yini ɗin da ranaku ɗin. Sai dai a kwanakin goman farko na Zulhijja su kuma me wal fajri wa layalin ashr, layalil ashr, to su ne menene ashru lawali min Zulhijja, kwanakin goman farko na Zulhijja. To waɗannan yini ɗin to su kuma sun fi me, sun fi hannun Ramadana. Amma dararraki ko dararrakin goman ƙarshe sun fi haka. Ibn Taymiyya yi wannan bayanin da bambance al'amura ɗin. Talaban li lailatul qadari, mutum zai ba da himma da ƙoƙarin da bai taɓa yi ba a wannan goman ƙarshe, wanda domin neman lailatul qadari. 36, li lailatul qadari alamatun tu'rafu biha. Shi wannan dare na lailatul qadari yana da wasu alamomi da ake gane daren, ake sanin dare ɗin. Minha, daga ciki, al'ula, na farko, an yakuna aljawu mu'tadila, yanayi zai zamto daidaitacce, za a samu daidaitaccen yanayi. Warrihu sakina, iska za ta zamto mai sauƙi ce, za ta zamto mai natsuwa ce, ba irin mai irin kamar guguwa ba, iska ce mai sauƙi, mai daɗi, mai shigar rai sosai. Athaniya, muna menene, muna jin waɗannan alamomin ko su ma da a hadisai suka zo, da kuma ishara akan me muna aunawa, muna duba abubuwan da ya faru a dararrakin baya, sai mu ga shin an samu daren lailatul qadar ko kuma da saura. Athaniya, na biyu, an yash'ura almu'minu bin sharahi sadri, muminin da ya tashi yana bauta to zai kasance zai samu yalwata ƙirji, waladhatil ibada, da kuma karshashi a ibada, zai ji menene, zai ji shauki menene a ibada. Athalitha, na uku, an tatlu ash-shamsu sabihataha safiya la shu'a laha. Idan gari ya waye, rana idan ta fito a safiyar za ta kasance farafat, za ta zanto tana da haske, gashi ta fito hasken da menene za ta menene, ranan nan za a sha zafi sosai, saboda a zahiri sai ka ce kamar ta kwalle ko ta, amma kuma ba ta da zafi, ba ta da cutarwa, ga haske ta haskaka, ta fito farasal, amma kuma mai ba ta da zafi, zafin da zai zamto mai yana shiga jiki yana cutarwa. Ba ma haka ba, za ta iya yiwa ranar ta ƙi fitowa ko gari ya lulluɓe. Duka malam bai kawo ba, duka waɗannan alamomi ne, ta yi ma ranar ta ƙi fitowa. 36, 37, yustahabbu al-iktharu min ad-du'a fi lailatul qadri. Ana son mutum ya yawaita addu'a a wannan dare na lailatul qadri. Ishara menene? Dukkan wani dare wanda yake witiri ana son mutum ya yawaita mai addu'a wannan dare din, dan zai iya kasancewa dan lailatul qadr. Wa qad allama an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yuqal, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar a ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai afuwa ne, kana son afuwa, Allah kai min afuwa. Kamar yadda matar shi ummuna Aisha ta tambaye shi kuma ya faɗa mata a dinga faɗin wannan, kamar yadda Imam Tirmidhi da Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin. Ala wannan a iya wannan kuma sai mu karasa insha Allah. To amma idan muka duba waɗannan alamomin ko sai mu waiwayi daren jiya, mu waiwayi me, mu waiwayi yinin yau.
Wannan shine game da abin da malam ya kawo, abin da ya shafi me ya shafi Lailatul Qadr. Da haka Lailatul Qadr yana da wannan daraja din da falala din, sannan kuma me ga alamomi yanayin zai zamto daidaitacce, za a samu a yanayin zai zamto a da subhanallah, za a samu yanayi wanda yake a daidaice, ma'ana zai bambanta, yanayin zai zamto yana da wani bambanci, ba za a samu za a samu daidaito a shi yanayi ɗin, yanayin da daren ne da kuma me da kuma yini ɗin zai kasance a dabbobi ma za a ji su ne rashin motsinsu da kuma rashin kukan wannan ya yake da suna a kare. Shi kare kukan shi, haushin shi yana ganin wannan ne ya yake da suna, yana ganin shedanu ne. Shi kuma zakara shi yake ganin me, shi yake ganin mala'iku. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a hadisin da yake ingantacce ya ce idan zakara ya cara ku yi addu'a, shi yana ganin mala'iku ne. Idan kuma wannan yana haushi, kare ko kuma jaki yana kuka, to su kuma me, sai mutum ya nemi tsaron Allah, su kuma sun ga shedanu ne. To dan haka me yanayin da daren da yinin za a ga yanayin menene, za a ga daidaitacce ne, za a ga babu wani ɗan haya, ma'ana hayaniya menene za a ga tana da sauƙi saɓanin yadda suke me. Ko da yake dare yana zuwa da me da shiru, amma za a ga me, za a ga shi wannan daren yana da wani bambanci. Haka kuma iskar za a ga me mai ratsa jiki ne, wata mai alamar sanyi-sanyi ce haka. Haka iskar ba kawai iska ba ce haka wannan. Naka duka waɗannan yana daga cikin alamu. Sannan mumini zai samu yalwata ƙirji, mutum zai ji me, zai ji fahimta ta yalwata masa, zai ji wasu abubuwa suna ta zuwan masa na kyakkyawan tunani, ko kuma me zai ji yalwata ƙirji, zai ji menene nishaɗin daban. Shi yalwata ƙirji ma'ana yana da alaƙa da ma'ana za ka dinga yin tunanin wasu abubuwa ko waɗanda suke ne masu kyau da yin wani harsashe wani abubuwan da zai amfani ka. Haka kuma yana daga cikin yalwata ƙirji, za ka dinga samun kyakkyawan fata da yaƙini, shine yalwata ƙirji ɗin. Shi kuma menene ibada, za ka zamto sai ka ji kana jin shauƙi da daɗin ibada, ana yin ta menene, amma sai ka ji menene babu wani takura, babu wani kunci, sai zamto akwai ƙarancin me a wahala ta ibadan ko kuma jin bacci ko kuma wasu gajiyawa a lokacin da kake ibada ɗin, shine nishaɗi ɗin. Sannan kuma idan garin ya waye rana ta fito, idan ranar ta fito to za a ga ranar me gashi ta fito, isharar menene za a yi rana, isharar ta kwalle kenan, za a sha zafi in ka fita mutum menene. To amma sai ya zamto me kwalle, ishara ga nan a ce ta kwalle ko ga ta fara fat ta yi haske, to amma kuma menene, amma kuma ba ta da zafi, ma'ana isharar zafin da zai zamto ana yau ana zafi, yau ana rana. Mun fahimci irin cutarwar da ko kuma rashin zafin da ake magana, ko kuma ya zamto gari ya lulluɓe, duka menene za ta ƙin fitowa. Sannan kuma in ma ta fito menene za ta zamto ga ta tana da fari, kuma wani lokacin za ta zamto tana da ratsin jajajajaja, garin kuma yana iya mai lullubewa, tana iya lullubewa ya zamto bata fito ba.
Duka waɗannan alamomi ne na daren Lailatul Qadari. Na
Daga cikin waɗannan akwai maganar ruwan sama?
na
Akwai ruwan sama a ciki?
Eh, ban wannan menene, akwai wani abu da na karanta jiya cewa menene, shin zai iya yiwa a yi ruwa a daren? A amsar da wannan menene cewa zai iya yiwa a daren Lailatul Qadari ya zamto a yi ruwa. Abin da yasa ban ka ba saboda ban san nasin da ya zo ba, na san dai an yi tambaya a kai, an tambayi kamar yadda wani littafi da na karanta jiya, shin zai yiwu a samu ruwa a wannan dare ɗin? Zai iya yiwa a sami wannan a shi wannan dare ɗin. Ina fatan mun fahimta. Sai dai kawai shari'a bata wannan ɗin shi ba, amma malamai ne suka dubi wannan menene, da haka zai iya yiwa ya zamto mai a sami ruwa a wannan dare ɗin.
Na.
Sai dai ban san dalilin da shari'a ta zo da alamar ruwa ba, amma waɗannan shari'a ta zo da su. Amma akwai yiwuwa mai daren Allah zai iya mai rahama shi a samu ruwa ɗin.
Na.
Naka insha Allah dai, insha Allah an dace da wannan dare ɗin in Allah ya yarda.
To ai shi ne nake so malam ya shigo, kaga jiya an yi ruwa a wani ɓangare.
Ai
Kuma duk ka kamanin da ka dinga faɗi na duk su nake ta kallo tun daga daren jiya zuwa safe zuwa yau ma yanzu ma.
ai tun daga tun sallah jiya ai na dinga dan ishara jiya.
Tun daga tun daga tun daga tun da yau tun da
Tun a sallah kaji ina na dinga ishara.
Ai na fahimci wannan isharar taka.
Tun bayan la'asar ne wannan al'amari.
Kuma yau
Bayan la'asar.
Eh.
kuma yau na kikkirawo ɓangarori a ƙasan nan, kuma menene sun min ishara daren me ya bambanta.
Na. Da dai sauran daren.
Sannan kuma me inda rana ta fito suka ce ga rana amma babu zafi.
Kusan duk bayan da
Kaduna kuma ma ji an ce ma an yi, Kaduna ma da na buga aka ce an sun samu ruwa. Kuma yau ranar na ikon Allah.
Malam, nan samun ruwa sun samu ruwa. Samun ruwan kenan. Jiya an ci juna wannan abin da hadarin da muka gani sun samu ruwa.
Eh.
Shi yasa ina ji.
Ka san malam zaka je wani kamar yayyafi, ka ga in yana ruwa kusa da ku iska yana koro yana koro muku.
Eh, eh, haka ne. Masha Allah, Allah ya kiyaye.
Allah sa mu dace.
Allahumma amin. Ai ko raka ɗaya mutum ya dace kawai insha Allah.
Allah sa mu.
Kawai me Allah yake so kayi ibada shine kawai, baka je ka gafala kana wannan ban an zo kawai me sai an rubuta maka abin da aka ga dama. Tunda shi dan bacci ya iya sa.
To daidai nan gaban malam ke so in tambaya, sai ka zo ka fara ibada.
Na. Na.
Misali ma mutum ya baro gidan shi ya zo an fara sallah da shi aka ya samu kamar raka'a ɗaya ko ya samu sallama ɗaya ko biyu.
Na. Na.
Sai ya zara jikin sai koma kawai ya bar shi Ya
Na. Ai inda yayi ibada kawai yin ibada a daren ake buƙata.
ake buƙata.
Na ji a Sheikh Albanin Zari ya ce ko bayan sallar isha'i ne ko raka ko wannan lokacin ne ba ma sai dare ya ja ba.
Masha Allah.
Shi ya ce me? Shi ya ce ko lokacin tarawihi ne ma, ya ce in mutum ya a wannan lokacin ya yi.
Wani ma istighfari kurum ka istighfari kawai da daddare ma.
Ibada kawai ake buƙata, sai dai menene? Sai dai kawai menene za wannan me, amma yanzu ana kallon dacewa da daren. To kuma wajen ibada kuma wannan kuma da bambanci, amma dacewa da daren kawai ibada ake so, wani abu ne nagarta. Me zai amsa ƙiyamu Ramadan a wannan dare din? So insha Allah ta'ala Allah ya sa wannan mun samu wannan dace. Wannan su ne alamomin daren Lailatul Qadari. Galiban waɗanda ina wannan menene da zarar suka ga tambayar ina isharar ina son in gane yanayin wannan menene, ko sai su ce wasu waɗanda haka almajirai ne sai su ce ai aka maka lafa muna ganin daren Lailatul Qadari ne. Wasu kuma waɗanda ba nan ba sai su ce idan suka ga tambayar sai su ce wai ne alamun daren Lailatul Qadari. So gaskiya Abin da ya sa na bincika na field research shine mai kada ka takaito a mai yankin da kake, ka bincika sauran menene suka tattara. So insha Allah, lura da al'amuran da suka bayyana, to wannan kuma me insha Allah wannan kuma sai zanto a ƙara fuskanta sauran dararrakin da samun wasu alheran shi na dararrakin Allah Maɗaukakin sarki. Amma Allah ya sa insha Allah mun samu ikon dacewa. 11, al-i'tikaf, i'tikafi. 37, al-i'tikafu huwa luzumul masjidi limuddati muayyana, shine mutum ya lizumci masallaci, ya zauna a masallaci a wasu lokuta waɗanda yake sanannu ƙayyadaddu, lil'ibadati, domin lil'ibadati taqarruban ila Allah ta'ala, domin bauta da kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine itikafi, mutum ya je ya zauna a masallaci kawai ya fuskanci lahirar shi kawai, babu abin da yake sai na bauta, sai abin da yake na larura, zagawa, cin abinci, sai wannan waɗannan da yake na dole, amma ko menene ya watsar. To wannan shine itikafi. 39, al-i'tikafu sunnatun mustahabba, shi itikafi sunna ce wacce take mai mustahabbiya. Can malam da ya ce zama a masallaci domin kusancin Allah, saboda Allah madaukakin sarki ya ce wa antum akifuna fil masajid, alhalin kuna i'tikafi, ma'ana kuna cikin masallaci. Da haka me shine menene zama a masallaci? Ba a yi a ko'ina sai menene, saɓanin waɗanda suka ce ko a gidan sa mutum ya iya itikafi. Abin da ke tabbatacce zai yi itikafi ne kawai a masallaci. Masallacin menene ya kasance shi ma na juma'a. Na juma'an kuma menene za mu zo mu je wani irin na juma'an ma. Mustahabbi ne, sunna ce wacce take mustahabbiya. Ta tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Ummu na Aisha wanda Bukhari rawaito, tace idan goman ƙarshe na Ramadan suka zo, shadda mi'zarahu wa aiqadha ahlahu. Idan goman ƙarshe suka zo, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ɗaura mara, ma'ana yana ƙara himma da ƙoƙarin da bai yi a kwanaki 20 ba. Sannan kuma yana tashin iyalansa su dinga yin sallar dare. To don haka a sunna ce a shekarar da ya zamto ta ƙarshe sai ya yi kwanaki 20. Da ka itikafi daga kwanaki 10 zuwa ƙasa, ko da kwana ɗaya, ko da ma yini ko dare ɗaya, mutum menene duk zai iya yi. Bisa magana wacce take mafi inganci, ko yini ɗaya ko dare ɗaya mutum zai iya itikafi. Kuma ko da ba a Ramadan ba, sai dai me a watan Ramadan yana da wata falala da fifiko. Wa qad takafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa ashabu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi itikafi, haka sahabbansa ma sun yi itikafi. Wa kadhalika azwajuhu ba'da wafati, haka kuma matansa, Allah ya dada su, su ma sun yi itikafi bayan ran Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo, kowace sai ta zo ta yi bukka, ta yi bukka, ta yi bukka, ta kowace ta zo ta yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya ce to ya haka me ai kowa ya zo ya yi ne, guda ɗaya ce za ta yi, kowa menene abu competition na mata. To don haka me Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya fasa ma duka, kowa ce sai ta wannan. Amma bayan ran Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to mace ba za ta ga mijinta kuma ta tafi itikafi, sai dai in ya mata izini. Da haka mata ya halatta za su iya itikafi idan an samar da tsaro Da kuma yanayi yadda zai zamto su keɓanta, an amintu ga dukkan wani aibi da dukkan wani wannan, insha Allah ya halatta mata za su yin itikafi. Lamba ta 40, lil'itikafi rukunan. Itikafi yana da rukunai guda biyu, yana da ginshiƙai guda biyu. Anniyatu wal mukthu fil masjid, shine niyya da kuma tabbata a masallaci. Mutum ya niyanci me? Ya niyanci shi itikafi ɗin, sannan kuma me? Ya ɗau niyya, sannan kuma da zama a masallaci. Wannan su ne rukunan itikafi. Ba zai ba ka ɗau niyya amma kana can wani waje ka ce itikafi, dole ya zamto me? Zama a masallaci. Ba a yi, dole ya kasance a masallaci. Na 41, ya ta'akkadu fadlul i'tikaf fi Ramadan. Falalar shi itikafi yana hauhawa a watan Ramadan, ma'ana yin itikafi a watan Ramadan ya fi falala sama da akan wani wata. Wa fil masjidil haram, haka kuma falalar ya fi mutum ya yi ta me? Ya yi ta a masallaci mai alfarma, masallacin Makka, wal masjidin Nabawi, da masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ke Madina, wal masjidil Aqsa, da kuma masallacin Baitul Maqdisi. Malam ya ce falalar shine ayi a watan Ramadan kuma ya kasance a waɗannan masallatai guda uku. Amma gaskiya abin da yake tabbatacce shine ba fifiko ne yake da su ba a yi a wannan wata, a wannan masallatai ɗin. Dole ne duk wani itikafi dole ya kasance a cikin waɗannan masallatan. Babu wani itikafi saboda me? Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la itikafa illa fi thalathati masajid. Babu itikafi sai masallatai guda uku. To sai aka samu magana uku ce malamai suka wannan. Akwai waɗanda suka ce ya halatta a yi a kowane masallaci, kowane masallaci kawai ya kasance dai masallaci. Su sun kalli kawai zahirin aya ne da Allah ya ce wa antum akifuna fil masajid, al masajid, alhalin kuna itikafi a masallaci. To sai suka kalli wannan alif din ne menene ta menene instigra'ul jami'il masajid, tana nufin dukkan wani irin masallaci. Sun kalli zahirin me, sun fassara ne da zahirin larabci. Imam al-Bukhari shi ma ya tafi akan wannan fassara din. Na biyu, waɗanda suka ce dole ya kasance masallacin juma'a, ba za a ce me ba kowane masallaci, dole sai na juma'a saboda masallacin juma'a ne, saboda zuwa sallar juma'a. An samu fassara daga ummuna Aisha ta ba da wannan halacci ɗin ya kasance masallaci wanda yake mai ba da halaccin a iya a masallaci wanda yake mai na juma'a. Malamai na uku kuma su kuma suka ce menene? Babu wani i'tikafi sai a waɗannan masallatai. Shine ga wannan hadisi, ba wanda ya soki hadisin duka, da waɗanda suka ce kowane masallaci da waɗanda suka ce halatta a masallacin juma'a, duka ba su da ja akan wancan hadisin. Sai dai wai suka ce la'atikafa illa fi salasati masajid, ma'ana babu itikafi wanda yake mai cikakke kamilalle sai a wannan. Ma'ana in kai a wani masallaci an dai itikafi ne amma ba cikakke ba. To amma gaskiya menene wannan shi hadisin fassara aya yake, Da haka da Allah ya ce wa antum akifuna fil masajid, al-ahad ne az-zihni, alif ɗin nan da lam ɗin ne ta ahad ce, ma'ana menene shine menene sai mutum ya je ya nemo fassarar wasu masallatai. Shine hadisi ya ce la la'tikafa illa fi thalathati masajid. Da haka hadisin ya zo fassara me yana fassara ayan ne. Da haka gaskiya kallon dalilan kowa, da haka magana cewa babu itikafi sai a waɗannan masallatan guda uku, wannan shine abin da ya zamto gaskiya na daidai tabbatacce. Haka Muhammad Nasiruddin Albani ya tafi a kai, ya ɗan ishara, bai wani saki kwanduwa ba a cikin littafin shi Qiyamul Ramadan, amma cikin silsilatul ahadith sahiha nan yi bayani sosai. Da kuma su Ali Hassan bin Abdul Hamid al-Athari da Salim bin Eid al-Hilali cikin sifatu sawmin Nabi, duka menene haka abin da suka wannan. Da littafin shi Ali Hassan ɗin Al-Insaf, littafi ne ɗan takaitacce shafi 50 da wani abu, Al-Insaf fi ahkami al-i'tikaf. Da haka wannan shine abin da ya zamto menene. Da haka magana kuma ummuna Aisha ba za ta zamto hukuncin me ba a ce ai tana bayani ne ba fassara ba ne, a'a, saboda daga wajenta ne ba wai daga annabi ta samu ba, kuma ba za ta zamto hukuncin raf'i ba ne mawquf, amma lahu hukmar raf'i ba wannan ba ne, a'a ijtihadin ta ne, kamar yadda da dama akwai sahabbai sun yi wasu ijtihadi kuma mai malamai aka kuskurantar da ijtihadin amma ba a karɓa ba, sai aka ɗauki magana annabi sallallahu alaihi wa sallam domin ita ce a karɓa. Da aka sahabi zai iya magana ya zamto fassarar wani hadisi, ko kuma magana shi bai ce annabi ba ne sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi, amma annabi sallallahu alaihi wa sallam ne ya faɗi. Akwai kuma abin da menene shine zai nashi iya na a ilimin nasa, to za a auna in ya dace da magana annabi sallallahu alaihi wasallam wannan. Da aka wannan magana ummuna Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta, a gaskiya malamai sun wannan ma'ana malaman da ya zamto suka bayanin cewa da aka kamar misali Abu Huraira ne a baban alwala, shi yana kan menene ya ƙara akan menene har mutum ya kai menene har ya zo dantsin mutum bai samu daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma me magana ba za ta ɗauki hukuncin rafa'i ba ne cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi, kuma ba za ta ɗauki hukuncin hadisin za ku zo ranar alƙiyama kuna da hasken goshi da hasken menene idan sawu, duk wanda yake so a hasken shi yayi tsawo to ya aikata. To wannan magana shi ce cewa duk wanda ya da aka wannan magana ummu na Aisha misalin irin ta Abu Huraira ne, wannan kuma misalan yana da yawa, amma wannan menene za a bani Annabi sallallahu alaihi wa sallam magana shi ce a ɗauka. Da haka abin da yake tabbatacce dai magana ummu na Aisha ce. To da haka malamai sun kuskurantar da wannan dama me sahabbai suna iya dacewa suna iya wannan idan suka haɗa akan abu ne shine kuma al'umma ba ta haɗuwa akan ɓata. Amma idan wane ce kaza wane ce kaza, za a duba a kuma zuwa ga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da aka gaskiya game da abin da ya shafi itikafi, wannan shine gaskiya abin da yake tabbatacce game da lamarin itikafi. Dukkan wanda yake son itikafi to sai dai in Allah ya hore masa ya je aikin hajji ko kuma ya je umara ko kuma ya je Makka ko Madina ko Baitul Aqsa, Masjidil Aqsa, to sai ya zamto sai wannan ibada ta taƙaitu a waɗannan masallatan kamar yadda ibada aikin hajji ta taƙaitu a Makka ne.
Ba yadda mutum zai dole sai menene. Wallahu ta'ala a'lam bis-sawab wa ilayhi al-marji' wal ma'ab. Na 42, yustahabbu lil-i'tikaf lil-mu'takifi an yukthira min nawafil ibadat. Ana son shi mai itikafin ya yawaita ayyuka na nafilfili, dukkan wani aikin bauta to na wajabcin na wanda ya wajaba dama ana son ya kiyaye wannan, to na nafilfili ana son yawaita duk wani abu na wannan na ibada, to ana son yawaita na nafilarsa. Kasalati, kamar sallah, yawaita nafilfili shine ya dage da me, ya dage da su tarawih da me su tahajjudi da wasu sauran nafilfili waɗanda suka tabbata a sunar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa qira'atil Qur'an, da kuma yawaita karatun alqur'ani, mutum yawaita karatun alqur'ani, wa dhikri wa ghairiha, da kuma ambatan Allah, tasbihi ne, tahlili ne, tahmidi ne, takbiri ne, istighfari ne, salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne, duk ya yawaita ayyuka na alheri. Da haka so ake mutum ya shagalta da me, da lahira. 43, yabtulu li'itikaf bil jima' wal muqaddimati. Shi itikafi yana warwarewa, yana lalacewa ne idan mutum yayi saduwa. Da haka misali ya keɓance wani waje a masallacin, iyalin shi ta ziyarce shi yayi wannan saduwa, to azumin ya itikafin ya lalace, sai dai in akwai wani lokaci ya ƙara yin wani. Ko kuma me muqaddimat ɗin, wasu abubuwa kafin saduwa, kamar me, kamar sumbata, kamar me, kamar wasanni. Mun ji mai azumi ba zai warware ba ko ta, amma mai itikafi in yi ma wasanni to a itikafin yana lalacewa. Amma ya halatta matar shi ta ziyarce shi su tattauna har ya iya raka ta, kamar yadda matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam Safiya haka ya faru. Da haka ta iya zuwa ta kawo masa ko ziyara ko kuma duka wannan ya halatta, amma kada a yi wani abu wanda yake mai na wasanni. Wa bil khuruj min al masjidi bi ghairi daruratin wala haja. Haka kuma mutum fitowar mutum daga masallaci, idan ya fito daga masallaci amma itikafin yana lalacewa, sai dai mai yana iya mai zama a babin larura, wani abu halin tilas babu yadda za a bisa larura ko kuma wata buƙata ita ma ta tilas ta dole, to wannan akwai ɗan uzuri a kai. Amma malamai ne suka ba da wannan ɗan, amma dai fitowa yana wannan, sai dai malamai sun kala in abin da ya zamto larura ko wata buƙata ta dole ta sa mutum ya fito, to waɗannan menene babu laifi yana iya game da wannan itikafin mutum. Haka kuma a game da lokacin fitar mai itikafi, game da lokacin mai itikafi shine mutum zai shiga ne bayan sallah asubahi. A duk lokacin da mai itikafi zai shiga, to lokaci na sunanci zai shiga ne bayan sallar asubahi sai shiga itikafi. San da aka yaji yayi sallah ne a masallacin kawai menene ana idar da sallah menene kawai menene kawai sai daura niyya kawai. Na fatan mun fahimta. Ko kuma yayi sallah a masallacin shi bayan sallah kawai sai ya tafi.
Bayan dai sallah asuba.
Eh, bayan sallah asuba. Da shin a masallacin ne yayi sallah, to ana sallah kawai bayan an sallame kawai sai daura niyya. Ko kuma yayi ne a masaukin shi ko wani masallaci dai ba inda zai itikafin ba, to menene abin da zai faru sai me sai ya in bayan sallah asubahi sai ya tafi shi masallacin. Amma ya zamto kamar yadda muka bayani, ya zamto waɗannan masallatai guda uku, masallacin harami, masallacin Annabi da masallacin Qudus, kamar yadda magana a bisa saɓanin da malamai suka yi, tunda hadisi ya zo da waɗannan masallatan guda uku, To sai ya zamto ibadar ta takaitu a wannan insha Allah. Sannan kuma lokacin fita an yi saɓani wani lokaci ne ya fi dacewa. Imamu Shafi yana ganin da zarar rana ta faɗi an samu tabbacin ganin wata sai ya dawo ya wannan. Imamu Malik yana ganin ya kwana a masallacin ya wuce idi daga baya wannan. Ban riske hadisin ba, amma kuma cewa menene akwai hadisin da ya nuna, na ji tafsirin shekaran jiya Sheikh Albani Zaria ya ce akwai hadisin, amma da daɗewa ban san wannan hadisin ba, kuma me din na iya mai din littafan da zan iya samun wannan hadisin ban iya riskar shi ba. To amma tun da shi amintacce ne, da aka ya ce akwai hadisin da menene Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hakan, to sai zamto magana Imamu Malik ita za ta fi zama mai daidai, cewa mai mutum an fi so ya zauna ya kwana sai zamto ya wuce daga idi. Amma da yana bisa abinda Imamu Shafi'i ya zamto ya wannan cewa mai saboda ai azumin ya kare shikenan ibadar ta wannan. To amma tun daga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan haka menene sai zamto wannan yafi me shi yafi dacewa. Idan kuma tun a wannan daren ne babu laifi insha Allah ta'ala, duk babin halacci ne. Waɗannan shine lokacin shiga da lokacin fita. Sannan kuma duk wasu abu na buƙata na larura ya halatta, na larura ko na buƙata, kamar bayan gida, kamar cin abinci, duka waɗannan menene ya halatta game itikafi. In yayi su itikafin bai lalace ba. Amma dukkan wani abu na duniya to ake son menene ya nisantar da shi, sai abin da ya zamto na dole ko kuma me na buƙata. Sannan kuma zama a masallaci, mutum ya yawaita ayyukan alheri, waɗannan duka suna daga cikin me abubuwa waɗanda suka shafi itikafi. Alhamdulillah, wannan shine kuma ƙarshen littafi ɗin. Cikin Allah da baiwarsa mun karkare karatun littafin a yau cikin kasusuwa 20 da 15. Allah maɗaukakin sarki ya sa musu albarka, Allah kuma ya samu amfana ya amfanar da mu da abin da muka ji, abin da kuma ya gabata kuskure Allah ya mana gafara, wanda kuma ya zamto alheran Allah ya cika mana ya ba mu ladan. Allah ya ba mu dukkanin alherai, Allah kuma shi ma mai littafin Allah ya kai mai alherin ya saka mishi da alheri. Gobe insha Allahu za mu yi tattauna ne akan abin da ya shafi zakatul fitri, zakafin da kai. Ranar Lahadi kuma shi kuma game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen sallar ko kuma abin da ya shafi hukunce-hukuncen idi. Allah Maɗaukaki idan ya ba da dama da iko, ka bayan sallah akwai littafi mai suna Ahkamul Idaini na shi wannan malami ɗin. Idan na sami wannan dama insha Allah kafin idin babbar sallah kenan Allah ya da za mu ƙoƙarin mu karance wannan littafi ɗin. Amma insha Allah ranar Lahadi za mu tattauna a matashiyar idi wanda yake na ƙaramar sallah da al'amura da suke waɗannan suka dangance waɗannan hukunce-hukunce ɗin insha Allah zuwa gobe jibi kenan. Shi kuma gobe za mu yi abin da ya shafi a faɗakarwa game da abin da yake zamto zakar a fidda kai ɗin in Allah ya yarda. Waɗannan shine abin da ya zamto ƙarshen wannan karatun littafi ɗin. Mun gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon farawa cikin lafiya da aminci da kuma zuwa ƙarshe cikin lafiya da kuma aminci. Wannan shine ƙarshe insha Allah, alhamdulillah. Ban san ko akwai a wani wannan ba.
Har sai a ci dabino a kaza, amma yanzu ai an gama sai addu'a fata Allah saka da alkhairi.
To Allah madaukakin sayin, Allahumma amin gabaki ɗaya.
Allah ya biya ka. Wannan littafin da kai da karantar da mu littafin, muna addu'a a gare ku, Allah ya muku kyakkyawan sakamako da mafificin alkhairi.
To Allahumma amin, tare da ku gabaki ɗaya.
Muna roƙon Allah Ubangiji ya rahama ya faɗaɗa ilimi kuma ya sa mu ilimi albarka.
To Allahumma amin.
Mu kuma da Allah ya ba mu iko muka saurari, Ubangiji rahama ya azurta mu da ci gaba da biyayya a wajen sauraron da aiki da abin da muka saurara.
To Allahumma amin.
Mun gode, mun gode kuma da mun gode ƙwarai da gaske.
To masha Allah, alhamdulillah, masha.
Muna addu'a fi mu godewa.
To masha Allah.
Allah ya fi mu godewa.
To alhamdulillah. To insha Allah mun zo ƙarshe. Mun buɗe da godiya ga Allah kuma muna rufewa da godiya ga Allah. Ya Allah, muna godiya bisa wannan dama da ka ba mu. Ya Allah madaukakin sarki, ka ba mu lada, ka cika mana ladan. Ya Allah, ka sa ya zamto mabuɗi na alherai da karatuka. Ya Allah, wannan waje ɗin bawanka ka san manufashi, ya Allah ka cika mashi manufashi. Ya Allah, wannan waje da ya samar ɗakinka da kuma yana son a raya shi, ya Allah shi ma ka raya shi, Allah kuma ka gina masa a aljanna kamar yadda kai alkawari. Ya Allah, ka raya wannan waje da dukkan wata manufa da ma bai san da ita ba, hatta bayan ransa. Allah ka kawo bayan Allah masu tsarkin zuciya da za su raya wannan waje ɗin. Ya Allah, dama da ya bayar a zo a raya wannan waje ɗin, ya Allah ka ba shi ladan, ka cika masa lada. Bayan Allah da ya zanto suka yanke dukkan uzurrukansu suka zo suka saurari saƙon littafinka da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Allah ka saka musu da alheri. Ya Allah, ka saukar da amincinka da yaddaka a tattare da su. Ya Allah, ka ba sa mun amfana da dukkan abin da muka saurara, ya amfanar da mu duniya da lahira. Ya Allah, ka yadda da mu. Ya Allah, ka sa ka sauƙaƙe mana dukkanin abubuwan da za su biyo baya. Ya Allah, ka mana kyakkyawan jagoranci. Ya Allah, ka mana kyakkyawan jagoranci. Allah, ka sa mana albarka. Allah, ka yawaita mana samun mutanen kirki, mutanen arziki wanda za su ƙarfafe mu, da waɗanda za su yi mana nuni, da waɗanda za a yi haɗin gwiwa a yi taimakekeniya wajen aikin ɗa'a da kuma biyayyar ka Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah, muna godiya gare ka wannan wata. Allah ka sada mu ga dukkanin alheran da ke cikin wannan wata da albarka da dukkanin rahama da gafara. Allah ka ɗaukaka darajar mu, Allah ka yadda da mu, Allah ka amintar da mu, ka kare mu ga dukkanin sharri da makirci. Ya Allah, waɗanda kuma suna saurara daga nesa saboda wani uzuri ba za su iya zuwa ba saboda hali na narura, suna kan wani menene wani uzuri, amma suna saurara zuciyarsu na nan. Ya Allah, ka sada su da alheran. Allah ka sa su tarayya da mu a alheran. Ya Allah, ka sa su tarayya da mu a alheran. Ya Allah, dukkanin ibadojin da muka gabatar, ya Allah, da buƙatu, Allah ka amsa mana, ka biya mana buƙatunmu na alheri. Ya Allah, ka sa mun dace da daren Lailatul Qadari. Ya Allah, ka sa ka sada muka ba mu dukkanin alheran da ka tanadar a wannan dare mai albarka. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kai gare su. Ya Allah, ka haɗa kan al'ummar musulmi a bisa abin da yake na alheri, abin da ka so ka yadda da shi. Ya Allah, wannan waje ka albarkace shi, ka sa mai albarka, ka albarkace shi da mutanen kirki masu a kyakkyawar zukata, ka kuɓutar ka kare wajen da dukkanin wani sharri da dukkan makirci. Ya Allah, ka sa wannan yanki da wasu sassa da ɓangarori na ƙasan nan su amfana da wannan waje ɗin. Allah ka sa ya zamto a dinga ambata shi da mafi kyawun ambato. Ya Allah, ka sa ambace shi mafi kyawun ambato. Waɗanda ke yankin, Allah ka sa su amfana.
Da na nesa, Allah ka kawo mana su masu albarka. Allah ka yi mana jagoranci, ka sauƙaƙe mana dukkan al'amuranmu. Allah ka ‘yantar da mu, ka sa muna daga cikin ‘yantattu. Allah ka yi afuwa, ka yi gafara, ka kare mu ga dukkanin wani shari da dukkan makirci. Allah ka saunar da mu lafiya, ka zama da mu lafiya. Wannan yanki ka sa ya zanto abin alheri, abin koyi. Ya Allah, ka haɗa zukatanmu, ka sa mana ƙaunar juna domin kai, ka yaye mana dukkan kunci da damuwa da dukkanin wani talauci, ka biya bukatunmu, ka yaye mana dukkan wani kunci da damuwa. Ya Allah, ka ji kai a gare mu. Ya Allah, ka yi afuwa gare mu. Ya Allah, ka yafiya gare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwaji wa dhurriyyati كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. الحمد.